Kaga dai yanzu mu 'yan majalisun mu sun zama ma gara 'yan amshin shata da su. Wasu suna cewa wai 'yan amshin shata ce a in aka ce ma 'yan majalisun mu 'yan amshin shata, an cuci 'yan amshin shata. Na suna karawa. Akwai abin da in shatan ya faɗa, an suka faɗa wanda ya faɗa sai su ƙara amshin. Kaga akwai bambanci. Amma su waɗannan duk abin da aka ce daidai ne, da wanda aka yi daidai ɗin da wanda ba a yi daidai ɗin ba, duk daidai ne su ne yanzu. Yanzu kaga a jiya kenan ko shekaran jiya sun ba da dama za a ciwo bashi na tiriliyan 3. A tiriliyan 3 nan da za a ciwo bashi fa, sace tiriliyan 2.9 za a yi ƙarshen ta. A san musu nasu, a san masanatoci nasu, gwamnatin tarayya ta kwata nata, shikenan. Banda sata ba abin da suke yi. Daga hawan gwamnatin nan zuwa yanzu ba fa shekara 3 ba, amma bashin da aka ciwo ya kai tiriliyan kusan 20 ko ya ma dora. Bashin da aka ci tun lokacin Firimiya Sardauna har sanda Jonathan ya sauka 29 ga watan Mai 2015, to daga gwamnatin Buhari zuwa yanzu bashin da aka ciyo ya ninka wanda su Sardauna suka ci wurin so 10 sha wani abu. Tun daga Sardauna ba har zuwa lokacin Jonathan. Ka duba sharin da aka yi ba Jonathan ba. An ce ya ciyo bashi, ya ɓanna da kuɗi, ya sace. Ka duba sharri da ƙazafi da aka yi musamman da su. An san fa ba maganar. Aka ƙirƙiro ƙarya wai dala biliyan 2 an sace, an yi kaza. To yanzu gashi ƙiri-ƙiri ana kallo, yanzu za a ka amso tiriliyan 3. Kuma sannan a irin wannan hali yanzu alama da an ƙara kuɗin shigo da mai da kashi 15 zuwa 25 cikin 100. Wai mutane, na tambayi wani babba, wallahi babba ne a ɓangaren mai, ya san harkar mai. Na ce mai na karanta, amma mai manufan? Ya ce min wallahi kaji kaji kaji, duk dan mutum ɗaya ake yi. Akwai wani babban mutum da ya shiga harkar man ɗan arewa, duk dan shi aka yi wannan, ba don wani abu ba. Dan na ga wasu wai suna munna, suna ganin ai gwamma a yi haka, a amfani da man cikin gida. Ai akwai abin da ake kira da suna energy security. Bai yiwuwa a ce source ɗin kaɗai ne, bai yiwuwa. Bahaushe ya ce ba a gwada zurfin ruwa da ƙafafu biyu, da ƙafa ɗaya ake gwadawa. Ƙafa ɗayan ma sai ka riƙe wani, wani ya riƙe ka. In ka zurma kaga ta kai cinya, ka ce kai wannan yana da tsawo, a nemo kwangwala sai a auna da ita. Amma saboda mutum ɗaya, saboda ra'ayin shi shi kaɗai, ya kira masu harkan man ya gaya musu, ya ce su rufe depot ɗinsu, shi nashi kawai na man za a ringa siya dole. Sun ce a'a, za mu siyo a waje, kai ka yi ka tace naka. Idan naka ya fi sauƙi shikenan, falla alhamdu, sai mu daina siyowa na waje, a hankali a hankali mu koma naka. Idan kuma na waje ya fi sauƙi shikenan, sai kasuwa ta yi determining price ɗin. Ba shi ba ne adalci? Ya ce a sai sun je su rufe, suka ce ba za su rufe ba. To tunda yana da kafa a gurin gwamnati, akwai kuɗin kamfen da ake sauraro za a bayar, to sai aka mai. Yanzu an ƙara kashi 15 zuwa 25 cikin 100, amma 15 aka faɗa. To a kashi 15 ɗin na Malam Amadu, yanzu mai neme shi da 1,150 nan gaba kaɗan. Wannan 150 ɗin na kowa in ya sha za a tattara ne, na kamfen ne. Wannan import duty ɗin na kamfen ne. Kuma a jikin talaka za a taje shi. Kuma wani wai ya tsaya na ce maka wai a'a, ai an gidan talaka ne, ai da ba mu da abin nan ɗin gida. A bari a yi su da yawa mana, a bari a yi su da yawa ka gani. In yanzu adalci ake so, man nan da ya namu ne, a ƙasan nan ake haƙa, to mai bai wuce kamata ya zama 200 ɗari kaza ba, bai kamata ya wuce haka ba. Amma saboda ba adalci, in kai magana kai ne mai laifi. Ba ka aka yi na shinkafa ba? A zo a ta maka wani theory, a ce maka wai ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Ta ina za a ce ka noma shinkafa a Marwa, a ce wai kuɗin buhun shinkafar da ka noma a Marwa daidai yake da kuɗin shinkafar da aka siyo daga Thailand? Wai a ce za a ma bayani? Ni ban ga bayanin da za ka min na gane ba. Ya kamata wanda aka siyo na waje ya fi tsada akan na gida ko? To shi yanzu da yake tacewa a gida ya kamata ya fi sauƙi akan wanda ake siyowa a waje, in gaskiya ake so ba. Amma ka san mutanenmu ba a san faɗin irin waɗannan sam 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 sam. Kuma ƙarin ba fa wai Malam ba akan wai PMS ba ne, fetur kenan, a ha akan AGO shine gas, wanda kuma in ya kai kan gas, kaga wurin ɗaukar kaya za a ƙara samu, zai ƙaru, kamfanoni za su ƙara kuɗi, shikenan, ba abin da ya damu mutane. Eh, to sai nan gaba Allah ya sauke. Dama ga matsalar tsaro, kullum mu arewa mun kasa gane inda yake mana ciwo.
Shi yasa nake cewa wannan Janar CG Musa ya gode ma Allah, ya yi karke mai kyau. A soja dai a ce ka zama Chief of Defense Staff, ka gama, ka dawo ana yabanka, Musulmi na yabanka, Kiristoci na yabanka, wallahi ka gode ma Allah. Wallahi ya kamata lallai Janar CG Musa ya gode ma Allah, ya ci gaba da kuma kyakkyawan halin shi. Amma wannan rashin tsaro da ake a arewa, 'yan arewa manyan sun yi shiru, sun ƙi magana, malamai sun yi shiru, masu kuɗi sun yi shiru, sarakai sun yi shiru, talakawa kuma suna goyon bayan su. Shekaran jiya an je Kajuru an kashe mutane kusan mutum 11. Akwai wani Rufa'i Muhammadu, akwai wani wanda aka kashe Musa a Sadiq, akwai wani wanda aka kashe Abubakar, akwai wata Ummu Salma, akwai wata Wasila, duk yana nan a jarida fa. Wannan duk sunan ba Musulmi bane? Aka kuma je wani guri Bukka gaba kaɗan, ina gani yana kaman a gurin 'yan kasuwa ne. A nan ma an je an kashe wasu, an kashe wani Mr. Aci, an kashe wata Sera, an kashe Mr. Godwin. Kaga waɗannan Kiristoci ne. To da mu Kiristo, da mu Musulmi da Kiristoci, duk mu ake kashewa gaba ɗaya ko? Ko akwai bambanci ne? Yan ta'adda sun zo, akwai bambanci? Mu Musulmi suna tausaya mana, Kiristoci suna tausaya musu. To sai mun yaƙi wannan, ba magana bane na san rai. Kuma wallahi ko a gyara ko ka a gyara, wannan duk surutu da ake na magana juyin mulki, wallahi labari ne. Idan Allah ya tashi juyin shi, shi juyin rai yake, ba juyin mulki ba. Da zaka ji Gini Bisau an so a juyin mulki ko bai yiwu ba. A kamar yadda ake faɗa, kamar ana nan ana unrest, nan kuma ana shirin murɗa zaɓe tun kan shekarar zaɓen ta zo. To duk a gama wannan, ko da juyin mulki ko ba juyin mulki, shi in Allah ya tashi ba sai ya juya mulki ba, juyin rai zai yi. Sai kuma ya ba a yi gwamnati mai dabaru na mulki irin ta Babangida ba, da kafa shi fita daga fadar shugaban kasa. Ba a yi gwamnati mai tsatsauran tsaro irin na Abacha ba, da gawar shi aka fita. Ba a yi gwamnati wadda ta nuna ma ƙasar waje ba su isa ba kamar ta Murtala, shi ma da gawar shi aka fita daga fadar shugaban ƙasa.